A jihar Kano, zanga-zangar tsadar rayuwa da ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta gudanar bai yi wani armashi ba, duk da kasancewar Kano mai mafi yawan mutane a Najeriya. Gangamin na nuna fushin ma'aikata ga gwamnati bisa tsadar rayuwa da wasu buƙatun ma'aikata, an tsara fara shi tun ƙarfe 8 na safe a jihar ta Kano. Sai dai in ji jaridar Daily Trust, har zuwa 9:30 na safe ba kai ga fara shi ba, saboda rashin kasancewar shugaban ƙungiyar na Kano, Comrade Kabiru Inuwa, a matattarar da za a fara wannan gangami. Rahoton ya ce a zanga-zanga da suka gabata a Kanan an samu halartar sauran ƙungiyoyin ma'aikata saɓanin na wannan lokaci. Sai dai an ga jami'an tsaro, musamman 'yan sanda. Jami'an tsaron farin kaya na DSS tun a makon jiya sun gargaɗi ƙungiyar ta kwadago game da gudanar da wannan gangami. Amma 'yan kwadagon suka yi ƙememe duk da wannan gargaɗi. Shugaban ƙungiyar ta kwadago Joe Ajaero ya jagoranci 'yan ƙungiyar ta NLC zuwa Majalisar Dokokin Najeriya a birnin tarayya Abuja, inda suka mika takardun da ke kunshe da bukatun nasu da suka hada da kyautata albashin ma'aikata da samar da ayyukan yi da ma farfado da matatun man ƙasar da sauransu. Ajaero ya faɗa wa 'yan majalisar cewa 'yan Najeriya suna fama da bakar yunwa, yana mai cewa Najeriya na ƙoƙarin komawa kamar ƙasar Zimbabwe. A jihar Legas da ke zama jihar shugaba Tinubu, ma'aikata sun yi dandazo kan tituna inda suka yi tawaƙoƙi suna faɗin gwamnati ta buɗe kunnuwarta don jin tare da aiwatar da bukatunsu. Ko a zama da ɓangarorin biyu suka yi a daren jajiberin wannan zanga-zanga, an gagara cimma matsaya tsakanin gwamnatin da ƙungiyar ta kwadago. Wannan zanga-zanga dai za ta ci gaba da gudana ranar Laraba 28 ga watan nan na Fabrairu kamar yadda ƙungiyar ta tsara, duk kuwa da jan kunne da jami'an tsaro suka yi na su guji gudanar da ita. Amma ga dukkan alamu tauna ƙasa ne jami'an tsaron suka yi don aya ta ji tsoro. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.